Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Garkuwa, wanda Aisha Aliyu Garkuwa ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Garkuwa kashi na 49. Haka ya sa su Ummi da Saratu da Larai zagewa suka yi abinci kala-kala, kana suka ciccika kuloli aka kai fada, aka kai wurin bayi, sannan suka yi nasu kuma suka sassaka a food flask masu ɗan karan kyau suka jera a dining table tare da plate, spoon da fork. Kana sun cika fridge kuma da drinks kala-kala, sun kuma yi pepper chicken mai zafi na zabbi. Sai kusan ƙarfe 1 suka gama komai, su Saratu suka kimtsa komai kana suka tafi, su kuma duk suka shiga ɗaki da nufin yin wanka. Tuni zuwa lokacin masarautar Joda ta fara ɗinkewa da baƙi ta kowane sashi. Sheikh Jabir kuwa tun da ya tashi ya nufi cikin garden ɗin nan da ababen tarihin masarautar Joda yake. Zazzagawa yake yana duba don tabbatar da babu wani abin da zai cutar da wani ko wata, saboda ya san yau manyan baƙi za su shigo ciki a nuna musu ababen tarihi da dai sauransu. Gefen da curin da macijiyar nan yake nufa ya dudduba ƙofofin, ba hayaƙi ba komai, sai dai in mutum ya kasa kunne zai ji sautin numfashin macijiyar kada da 'yan ƙananan kuka irin na ƙananan macizai. A hankali ya ƙara matsuwa bakin curin, cikin natsuwa ya gyaran murya, sai kuma ya ji sautin kukansu da kuma numfashin uwar ya ƙaru sosai. A hankali ya ce, "Assalamu alaikum, ya ke wannan halitta ubangijin sammai da ƙasai." Gyara tsayuwar shi ya yi, jin numfashin na ƙara matsowa. A hankali ya ce, "Ba cewa na ki fito ba, na zo in roƙe ki ne kamar yadda manzon Allah ya sanar mana, dukkan halitta tana ji, kuma ina ga wani abin cutarwa a gidanka, ka haɗa shi da Allah da manzansa ka ce ya fita. Manzon Allah ya ba mu tabbacin muddin mai cutarwa ba mai cutarwa ba ne zai fita, in ya ki fita kuwa ka kashe shi." Ɗan tsagaitawa ya jin kuskukansu ya kuma tsananta, cikin sanyi ya ce, "Ni ba zan roƙe ku kan ku fita ku bar mahallin zaman ku ba da ban san tsawon shekara nawa kuke rayuwa a wurin ba. Kuma ban san dalilin zaman ku a wurin ba, shi yasa ba zan ce ku bar masarautar Joda ba, kuma ba zan kashe ku ba. Sai dai roƙo na gare ku, muna da baƙi a masarautar Joda kuma yau za su shigo. Dan Allah da manzansa kada ku fito ku bayyana kanku ga baƙinmu, kada ku razana mana baƙi, kada ku cutar mana da mutanenmu, ku yi zaman ku a mahallinku." Shiru suka yi tsit, alamun sun ji shi kuma sun gamsu. Fahimta hakan ne ya sa shi cewa, "Na bar ku lafiya." Yana faɗa haka ya juya, Lamido da Galadima ya gani tsaye a bayan shi. Murmushi suka yi tare da matsowa inda suke. Galadima ne ya ce, "Kada ka damu da fitar shi da zaman shi da yaran shi, domin kai ke ganin shi a nan. Amma duk inda wani mugu ya shigo masarautar Joda da nufin yi wa Lamido wani abun, zai ganta da yaranta a gaban shi. Amma wanda yake jinin wannan gidan ba zai gan shi ba. In ka ga mutum ya gan shi sai da sahalewar Lamido." Shiru yana kallon su. Shi kuwa Lamido a hankali ya ce, "Aƙalla ya fi shekaru 240 a cikin wannan curi. A wannan masarautar tun zamanin baban kakana Jodo yake nan, ba kuma tsafi ba ne, ba sihiri ba ne, kamar yadda kowa ya sani shi maciji curi gidan zamansa ne. Suri gidan zamansa ne. To bulalin caɗin masarautar Joda kuwa su ma asali nan suke da zama, curin ne, surin ne ya binne su. Kana macijiyar ta shiga ciki, shine ma dalilin hana shaɗi. To sai dai lokacin zuwa lokaci in sarki mai ci ya zo wurin yi sallama, macijiyar kan fito. In za ta fito ta kan fito da balalin abindinta, sai daga da bulalan abindinta, sai daga baya ta fara fita ita da 'ya'yanta suna yawo cikin masarautar Joɗani. Muka gane yunwa ke sa ta fitowa, sai ta shiga cikin kaji ta sha ƙwayaye ta haɗi ƙananan kaji. Lokacin da muka fuskanci haka sai muka fara kawo mata ƙwai a matsayin abincinta. Daga baya kuma muka fahimci in mutum ya shigo da mugun nufi tana razana shi." Taɓa bakin shi ya cikin rashin yarda bare gamsuwa ya ce, "Ni dai ban tambaye ka ba, in ma tsafi ne kai da shi, ni nan Muhammadu Jabir bani da laifi a ciki.
Na yi iya yi na in raba ku da wannan tsarabe-tsaraben na masarauta, kun ƙiya. Ya ƙarshe magana yana juyawa ya nufi wurin da tsuntsayen wurin suke. Gefen da aku yake nufa. Tana ganin shi ta kaɗa fiffikenta tare da cewa, "Sheikh Jabir ya dawo." Murmushi ya tare da shafa kan akun ya ce, "Ya dai tsuntsuwa mai daraja, ya gida?" Cikin irin maganar suna na aku ta ce, "Lafiya Sheikh, ya Madina garin manzan Allah?" Ta ƙarshe magana tana kaɗa kanta da jelarta alamun yi wa sauran tsuntsaye rigimar an ce mata tsuntsuwa mai daraja. Murmushi mai faɗin Sheikh ya yi ganin lawisin nan ta zo gaban shi, ta tsaya, ta buɗe dogon jelanta, ta kaɗa shi ta yi sama da shi. Har yana taɓa gefen shi cikin sanyi ce, "A'a ke kyakkyawar tsuntsuwa mai kyan ado da tafiya." A hankali ta karkaɗa jelan kana ta fara zagaya shi tana nuna mishi kyan tafiyar. Su kuwa sauran tsuntsaye suka kuka suka fara yi. Murmushi mai faɗi ya kuma yi tare da cewa, "Tsuntsaye masu zaƙin murya da sauƙin ferewa." Ai fa nan suka tashi sama suna shawagi a wurin. A hankali ya juya ya kalli tarin tantabarun da ke gaban shi, mazan ciki suna kotuwa wa matansu. Kai ya rausaya tare da cewa, "Iyayen soyayya, duk cikin tsuntsaye baya ku a soyayya." Ai sai suka fara irin kukan sunan gudu gudu gudu. A hankali ya fita yankin tsuntsayen, bakin ƙoramar da ke gudana a tsakiyar garden ɗin ya nufa, inda agwagi ruwa ke ta shawagi a bakin wurin. Zama yana nazartar lamuran halittun ɗan adam. Kowane halitta akwai mace akwai namiji, kuma kowane halitta namiji baya iya rayuwa sai da mace. To shi menene matsalar sa da duk manyan likitocin duniya suka kasa ganowa? Kowa sai ya ce mishi lafiyar shi lau. Shi kuma ya san bai da lafiyar maza tunda bai taɓa yin wani abu ya motsa a zuciyar shi bare ya sa wani sashe na jikinsa motsawa ba. Yana dai jin shi wasu lokutan a namiji jin kaɗan labari zai sauya. Gefen shi Lamido da Galadima suka zo suka zauna bisa wani kafet da hadimin da ya shigo yanzu ya shimfiɗa musu. Yana fita wani ya shigo da kayan abinci. Cikin kula Lamido ya ce, "Taho nan mu ci abinci, ustazu." Hannun shi yasa ya shafa cikinsa, sosai yake jin yunwa. Haka ne yasa shi gyara zama, nan suka ci abincin su ukun su. Ganin ƙarfe 1 ta yi ne lokacin sallah ya karato, ga baki na ta shigowa masarautar Joda, yasa suka tafi. Shi yana shigowa bathroom ya wuce wanka, ya fesa mai rai da lafiya, kana ya yi alwala. Kana ya fito ya kimtsa cikin wasu tattausan riga da gajeren wando tirikwata ya saka, kana ya sa tattausan rigar mai guntun hannu, duk kalarsu royal blue ne. Sai ya ɗauka farar jallabiya fara mai ɗan karen kyau, kana ya sa baƙar alkyabbar jikin shi tare da sa hirami mai fari da ja, yayin da haka ma takalmin shi fari da ja. Wasu sabbin turarurrukan da ya siyo ya fesa akan sabbin kayan da ya saka masu ɗan karen kyau da ƙamshi. Wani irin ƙamshi yake yi mai daɗin shaƙa. A hankali ya fito falon shi, kallon abincin da ke jere kan dining ya yi, kana ya wuce ya fita. A falon ya samu su Jalal da alamun da alwala a jikinsu. Can falon Shatu ya jiyo muryarta tana kiran Hibba da ke ɗakin mama. Sai yanzu da ya ji muryarta ne ma shi ya tuno da ita a gidan. Kai ya kaɗa ya sa ƙannen shi a gaba suka tafi. Suna isa masallacin aka yi sallah azahar, ƙarfe 1:40 suka firfito masallacin da ya cika. Ya yi makil, mafi akasarin matasa suna cikin shigar sukuwa ne. Yana fitowa gida ya nufo saboda bai san yawan hayaniya, kuma zai yi baccinsa da ya saba da shi, baccin tsakanin azahar da la'asar. Su Jalal kuma cikin abokansu suka nufa. Yana dawowa falon Hibba kaɗai ya samu ta kunna TV tana kallon fim ɗin Indiya. Kamar zai hana ta kuma sai dai ya wuce. Bayan ta yi mishi sannu da dawowa, yana shiga ɗakin ya tura ƙofar ɗakin ya rufe ba tare da ya sa key ba. Kana ya sa hannun shi ya kashe fankar tare da kashe wutan ɗakin. A hankali ya iso bakin gadon, zare alkyabbar jikin shi yayi ya ajiye shi bisa gadon. Kana ya zagaye jallabiyar jikin shi, ita ma ya ajiye ta akan gadon, ya rage daga shi sai tirikwatan da ƙaramar rigar. Dan sosai yake jin bacci, sanadin ɗan zafin hadarin da ke haɗuwa ya yi yawa ne yasa ya ƙara gudun AC. Kana a hankali ya taku zuwa gefen gadon, agogon hannun shi ya cire ya ajiye kan bedside drawer da ke kusa da shi. Kwanciya yayi a nan a ƙasa bisa tiles, babu shimfiɗa komai bare filo. Wannan tsarin shi ne da yake yi, wanda yana yin haka ne don tuna kwanciyar kabari da wata rana zai riske shi.
Wani lokacin ma har da esin yake kashewa. Yana kwanciya ya fara tasbihi yana yi a hankali, idon shi na rufuwa. Wane ne yasa yake jin bacci a lokacin da ya so? A can cikin masarautar Joda kuwa, cikin wani irin farin ciki Jalal Jamil suka nufi side ɗin Hajiya Mama, jin labarin ya Affan ya dawo daren jiya ƙarfe 2n dare a bakin Imran. A falo suka samu Hajiya Mama cikin tarin bege da kewar ɗan uwan nasu Jalal. Ya ce, "Mama, wai ya Affan ya dawo?" Cikin murmushi ta ce, "Eh, ya dawo." Da sauri Jamil ya ce, "Yes Jalal, zo mu tafi side ɗin shi. Anti Mami an shawo Turai an dawo." Da sauri suka tsaya jin mama na ce musu ba sa nan tun da safe, anti mamin naku ta matsa ya kai ta gida, wai Abban Yusuf ba lafiya. To sun tafi can, Aryan ma ya zo bai same shi ba, shi ma ya tafi can, duk sun haɗe a can. Da sauri Jalal ya ce, "Mu je mu ɗauko shi, don wallahi Sama Yusuf da ya Aryan ba za su bar shi ya dawo da wuri ba." Cikin murmushin jin yadda yaran ke son juna ta ce, "Yanzu kuwa za su dawo, don kun san su su duka uku da son daba. Sun girmama su ba sun girma, amma su ba su bar hawa doki da tsere ba. Kuma ka san Yusuf zai ce su zo wurin uban gidansa Malam Jabir. To da haka ne suka ɗan gamsu suka nutsu." A can Dogire kuwa, samun jikin Abba Yusuf da sauƙi ne yasa suka shirya suka nufo masarautar Joda. Ummi ma ta yi kwalliyar sallanta ta yi kyau, ta fito falon inda Hibba take. Shatu kuwa tana ɗakinta, lokacin ta gama yin kwalliya, ta sa wani ramtsatsen shadda lace mai masifar kyau. Royal blue ne mai kyau da ɗaukar hankali, sai zaren lace ɗin da aka yi shi da red and pink goba mai masifar kyau. Sai wani irin sheƙin shadda take yi tana fidda maiƙon kyau. Doguwar riga ce irin ta fitted ɗaunan na zamani mai ɗan karan kai, duk inda sirrin yankin pieces ɗin yake an bi shi da jerin duwatsun shuwa riski masu sheƙin diamond. Cif cif rigar ta yi a jikinta. Maza ɗaurin ɗan kwali ta yi irin mai step ɗin nan. Kana ta tura ɗan kwalin kaɗan, wannan tattausan sajen da suman da ke kwance a goshinta ya fito ras. Sai ta baya kuma ta tsakiyar ɗan kwalin ta bar rami, ta fito da jelan gashinta ya kwanto har kafaɗanta ba tare da ta kitse shi ba. Wasu 'yan kunne da sarƙa na azurfa ta saka a kuyanta, sai wani kyakkyawan agogon fata area ƙirar Gucci ta manna a tsakiyar farin hannunta da yake ɗan ɗase da zanen jan lalle mai kyau. Gyale red color mai masifar kyau ta ɗan yafa a kafaɗunta. Wasu turarurruka kala biyu ta fesa, kana ta kalli fuskarta da jikinta a madubin. Wayarta ta ɗauka ta ɗan kaikaice, ta ɗauki kanta hoto da cikin madubin, ta yi kyau sosai. Wasu takalma marasa tudu ta sa, su ma red color ne. Tana riƙe da wayarta ta fito falon. Da sauri Hibba ta miƙe tare da cewa, "Wow, wow, masha Allah, anti Shatu, kin ganki kuwa? Masha Allah." Murmushi anti Juwairiyan ta yi tare da cewa, "Kai, gaskiya amaryar Shek ta fito da madarar kyau, masha Allah." Ita dai sai murmushi take yi da ce musu, "Na gode," cikin jin kunya. Hibba kuwa duk takun da motsin da za ta yi sai ta ɗauke ta hoto. Daga ƙarshe ta rinka yi musu selfie su duka huɗun, sai da suka gaji ne kana suka zauna suna hira. Nan suka kira Umaima suka sha hira. Suna cikin hira Ummi ta juyo da sauri jin murya Affan yana sallama tare da cewa, "Assalamu alaikum, ina ummu mu, ina amaryar Hamma Tuzuru?" Miƙewa da sauri Ummi da Anti Juwariya suka yi tare da cewa, "La Affan, yaushe ka dawo?" Murmushi ya tare da cewa, "Jiya da tsakiyar dare. Ina antin nawa?" Ya ƙarshe magana yana shigowa cikin tsakiyar falon. Tafa hannu Ummi ta tare da cewa, "Suwa nake gani kamar Yusuf da Aryan?" Cikin dariya suka ce, "Mu ɗin ne dai, Ummi." Cike da jin daɗi Ummi da Anti Juwariya ke cewa, "Kai, maraba. Lale lalle yau muna da manyan baƙi. O duniya, Yusuf da Aryan kamar ba ku ba." Dariya suka yi tare da zama a kujera. Hibba kuwa tuni ta isa gaban Affan, lakace hancin ta yi tare da cewa, "Sakaliyar Umaima, ashe kina nan bana ba za ki ga shagalin sallar masarautar Joda. Ashe kina nan bana za ki ga shagalin masarautar Joda.
Joda. Cikin sauri ya kalli Shatu da ke ce musu sannunku da zuwa. Da sauri ya juyo ya kalli Ummi, kana ya kalli Anti Juwariya ta da cewa, "Wannan ce antin nawa, amaryar Sheikh Ustazu Malam Dr. Jabir akar makalla." Murmushi Ummi ta tare da cewa, "Eh, ita ce." Cikin dariya ya kalli Yusuf da Aryan da suke gaggaisawa da ita ya ce, "Kan bala'i, ashe dama Sheikh Hamma Jabir yana kallon mata mata, kalli yanda ya zakulo zankareriyar sarauniya." Yusuf ne da kika faɗa shi tare da cewa, "Kai fa Affan ɗan iska ne, baka da mutunci, bai yi aure ba ka ce mishi shugaban tuzuran Afirka. Yanzu ya yi auren kuma zaka ce yana kallo, to dama ce maka aka yi shi makaho ne?" Dariya suka yi gabaki ɗayansu. Aryan ne ya ce, "Bar Affan da shegiyar surutu." Dariya suka kuma yi, kana duk suka zauna. Suka gaisa cikin tsokana. Affan ya kalli Shatu da ke danna wayarta tana kallon hotunan da suka yanzu. Ya ce, "Anti amarya, Hamman namu yana nan ne? A yi mana iso wurin shi mu kwashi gaisuwa." Shiru ta ɗanyi tare da kallon Ummi. Da sauri Hibba ta ce, "Eh, yana nan, yanzu ya shigo." Kai ya gyaɗa tare da cewa, "To anti Sayyada, a yi mana sallama da shi, a ce ɗaliban shi ne Affan, Yusuf, Aryan." Cikin tsoron kada Shatu ta kuma zuwa ɗakin abin da ya faru jiya ya sake faruwa, Ummi ta ce, "Ai yana bacci ne yanzu ko?" Da sauri Affan ya ce, "No, ba matsala, in an ce masa Yusuf ne, tashi ki ce muna sallama da shi." Cikin murmushi jin Yusuf da Aryan sun ce, "Eh, gaskiya bara mu gaida shi, kada ya gan mu a wurin su kuwa ya ce ba mu nemi izinin shi ba." A hankali ta ce, "A bari a gaya mishi." Ta yunkura za ta tashi ne Ummi ta riƙe hannunta tare da cewa, "Shatu, kada fa." A hankali ta ce ma Ummi, "Ba komai fa Ummi." Ganin haka ne yasa Ummi ta sake mata hannu tare da cewa, "To, Allah ya sa." "Amin amin," Juwairiya da Hibba suka ce. Shi kuwa Affan cewa yayi, "Allah ba zai yi faɗa ba in ya ji mu ne." Kai Ummi ta gyaɗa sabida ba su san me take tsoro ba. Ita kuwa Shatu a hankali ta nufi side ɗinsa. Su kuwa hirarsu suka ci gaba da yi a falo. A hankali ta tura ƙofar falon nashi ta shiga. Shiru, babu kowa, babu komai, sai sautin AC da ke tashi fu. A hankali ta lumshe idonta, kana cikin sanyi ta tura ƙofar ɗakin nashi tare da cewa, "Salamu alaikum, assalamu alaikum." Ta yi sau uku. Shiru, babu motsin komai. Haka ne yasa a hankali ta sa hannun hagu ta dafa kirjinta da ke bugawa. Kana ta sa hannun damanta ta tura ƙofar bedroom ɗin, sai kuma gashi ta buɗi ƙofar. Wani sassanyen ajiyar zuciya ta sauke jin wani irin masifaffen kamshi da sanyi da ya ratsa mata jiki da zuciya. Salama ta kuma yi, shiru ba amsa. A hankali ta tusa kanta cikin ɗakin da yake duhu. Wani irin buga ƙirjinta ke yi, kana kanta na sarawa da masifan ƙarfi. A hankali ta juya gefen mashigar ɗakin, hannunta ta sa ta lalibi abin kunna wutan ɗakin, danna ɗaya daga ciki tai. Hakan ya sa ƙwayan wutan ɗaya mai kalar sky blue ya kawo wuta. Sanadin haka ne ɗakin ya kawo wani irin haske mai ƙayatarwa. Yanayin wutar ɗakin, labulayen da kayan jikinta da na jikin shi suka zo iri ɗaya. Juye-juye ta yi tare da cewa, "To, ina yake?" Shiru ta, bata ƙarasa ragowar maganar ba. Ta hango shi can ƙasa yana kwance rigingine, ya yi filon da tafukan hannun shi. A hankali ta yi taku zuwa biyar ta matso kusa da shi cikin sanyin da ya fara yi mata yawa ga cikinta da ke tsuma. A hankali ta ce, "Salamu alaikum." Ko motsi bai yi ba bare ta yi zaton zai amsa. Sallama ta kuma yi, shiru ba amsa. Ganin haka ne ta matso a hankali, take takun sadaf-sadaf, take taka sawunta a hankali har ta isa kusa da shi. Da sauri ta zuba wa kafar daman shi ido. Ajiyan zuciya ta yi mai sanyi tare da maganar zuci. Ashe dama yana kwanciya a ƙasa haka, babu shimfiɗa komai, ba fulo, da kuma ƙaramar riga da wando iya gwiwa. A hankali ta iso gab da kanshi cikin yin numfashi a hankali wai kar ya ji ta. A hankali ta iso gab da shi cikin yin numfashi a hankali mai kar ya ji, wai kada ya ji ta. Ta rusuna ta zauna bisa sawunta irin zaman yin tahiyyar sallah. Cikin kurawa babbar yatsa kafar daman shi inda ta rinka biyo wannan zanen macijin da ke kwance lif a kafar shi. Da ido ta bi zanen har kan gwiwar shi inda ya iya nan wandon tirikwata ya rufe. A hankali ta ƙara sunkuyowa ta ƙurawa wurin ido tare da maganar zuciya. To, iya ina wannan zanen tafiyar macijin ya tsaya ne a jikin shi? Jim kaɗan ta yi, kana a hankali ta miƙa hannunta cikin sanda, a hankali a hankali ta sa yatsunta biyu ta kamo bakin ƙafar wandon, ta ɗan jawo shi a hankali ta yi sama da shi.
Ta ɗan ja ta yi sama da bakin kafar wandon wanda yake na roba ne, bakin a tsuke yake. Da sauri cikin tsoro da rawan jiki ta saki robar, fat ya fyace a jikin shi. Ganin ya motsa shi kuwa, ok, fat ya fyace a jikin shi, shi roban wandon. Ganin ya motsa shi kuwa Sheikh Jabir wani sassanyen kamshi ya ja mai tsawo tare da numfashi ya ja mai tsawo tare da feso shi a hankali, kana ya murgina a hankali ya juya ya kifu cikin kasalan nauyin bacci ya ɗaura kan shi bisa cinyarta. Kana ya ware hannayen shi da suka yi ɗan tsami sabida filin da ya yi da su. Ware hannayen ya yi tare da miƙar da su, ya zama tana tsakiyar hannun shi, kana kan shi na kan cinyoyinta. Haɗe hannayen nashi ya sarƙafe yatsun shi wuri ɗaya, ya zama ya zagaye ta ta ko ina ya yi mata ƙawanya. Ya cusa hancinsa cikin mayafinta yana mai shaƙar daddaɗan ƙamshin jikinta da na kayanta. A hankali ya kuma gyara kwanciyar shi da kyau, kana ya ci gaba da sauke sassauƙan numfashi. Ita kuwa Shatu wani masifaffen tsalle da bugu zuciyarta ke yi tamkar zai yi tsalle ya fito waje. Gaba ɗaya idanunta kan sumar kanshi ta zuba su tare da kallon tattausan sajen shi da ke kwance luf a gefen fuskar shi. Wani sassanyen numfashi ta sauke tare da lumshe idanunta, cikin zuciyarta ta ce, "Allah shi ƙara." Sai kuma ta yi sauri ta buɗe idanta tana tambayar kanta, "Allah shi ƙara me ɗin? Ya ƙara runguma ta ko menene?" Cikin kauda zance a ranta ta ɗan muskuta don janye jikinta, amma sai ta ji ya riƙe ta gamgam yana ƙara cusa kanshi cikin jikinta yana mai shaƙar daddaɗan ƙamshin turaren jikinta. To masu sauraro, duka ina ga a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.